Ana cewa wai Kawu Ɗan Sarki ka fi Sani Ahmad iya kalaman soyayya. Don haka ni kuma yanzu yanzun nan nake so in bambance a tsakaninku waye ya fi iya kalaman soyayya. Don haka yanzu a cikinku kowa zai kawo min kalamai ƙwarara guda uku na soyayya, wanda duk wanda ya faɗa masu kyau zan ba shi maki mai kyau, kuma har da kyauta ta musamman zan mai. Don haka yanzu Sani Ahmad, da kai zan fara. Fara.
Ya farko zan yi batun abin da yake caja mini ruhi.
Dakata, ba wannan na tambaye ka ba. Ni fa na tambaye ka ne akan kai min kalaman soyayya guda uku. Amma ka zo kana min wani bayanin zaka ban labarin abin da yake caza maka ruhi. To ni ina ruwana da ruhinka? Kawai ni tambaya ɗaya ne ma, ka ban kalaman soyayya guda uku, yanzu guda ɗaya zaka fara ban. Wallahi Sani Ahmad, idan baka yi da gaske ba zan kore ka daga cikin wannan gasar in kawo Garzali Miko. Don haka ka ba a hankali, sake mun.
Ke na saka raina ba cire min ke wallahi.
Yawwa Sani Ahmad, kaga wannan kalamun soyayya ne mai daɗi. Don haka wannan kalamun naka ya burge ni. Ka ja maki mai yawa, ka ja kaya. Don haka yanzu na baka maki 80, ka ban ɗaya, saura biyu. Don haka yanzu ina jira ka ƙara ban wani.
Ya ƙauna ce ta haɗa makarke wazancen masu adawa. A kin san so da wuyar sani zuciya ba ke ba ta sako.
Kai Sani Ahmad, shi ma wannan ya mun, wannan na biyun shi ma ya mun. Wallahi ban taɓa jin baiti mai daɗi kamar wannan ba. Ko dan Allah Sani Ahmad zaka iya maimaita min idan babu takura?
Ya ƙauna ce ta haɗa makarke wazancen masu adawa. A kin san so da wuyar sani zuciya ba ke ba ta sako.
Yawwa Sani Ahmad, baitin nan naka yayi, tunda har ka ƙara maimaita mun ba loki ba ne ba. Amma da na zata loki ne saboda wannan kalaman naka ba kowa ne zai iya yin sa a waƙa ba. Don haka yanzu na ƙara baka maki 85. Don haka yanzu saura ɗaya, kai ƙoƙari ka ci 100. Sake mun na ukun dan na ji.
Ki ba hannuwan ki ke da mata ba.
Well play Sani Ahmad, gaskiya yau ka burge ni, ka yi min kalaman soyayya masu daɗi. Don haka yanzu na baka maki 100. Yanzu zan koma zuwa ga Kawu Ɗan Sarki shi ma in ji nasa. Kawu Ɗan Sarki, ka ji dai kalaman da Sani Ahmad ya kawo min masu zafi. Da haka kai ma yanzu ina so ka kawo min ƙwarara guda uku wanda kai ma ka ja maki da yawa. Don haka yanzu fara ban guda ɗaya.
Da ke za na yi cikon burina.
Yawwa Kawu Ɗan Sarki, wannan baitin naka yi min, don haka kai ma wallahi ka iya kalaman soyayya. Don kai ma ban taɓa jin wannan kalamin naka wani mawaƙi ya yi ba, kuma ballantana in ce copyright ne ka je ka ɗauko a wata muryar wani mawaƙin. Da haka yanzu na baka maki 92. Da haka yanzu ka yi baiti ɗaya saura biyu. Da haka yanzu ƙara ban wani baitin in ji.
Sani na ke zaki ba da labari na.
Kai, well play Kawu Ɗan Sarki, wannan baitin naka shi ma ya mun. Amma da Allah zaka iya sake mun dan in tabbatar da cewa ba loki ba ne ba wannan kalaman naka.
Sani na ke zaki ba da labari na.
Yawwa, yanzu kai ma ka sake mun, na tabbatar da cewa ba loki ba ne ba. Yanzu ka ban na biyu. Don haka shi ma yanzu na baka maki 85. Da haka yanzu ina so ka ƙara ban na uku, shi ma kai ƙoƙari ka ci 100. Don a baya baka ci 100 ba, yanzu ka ban mai zafi wanda ya fi na baya daɗi. Don haka yanzu ƙara ban na ukun dan in ji.
Mazo kusa domin mu doshi lambun ƙauna.
Well play Kawu Ɗan Sarki, kai ma ka ban zafafan kalaman soyayya guda uku. Da haka yanzu kai ma na baka maki 100 a wannan interview da muka yi. Da haka tsakaninku da kai da Sani Ahmad babu wanda ya fi wani iya kalaman soyayya, dukan ku kun iya. Da haka yanzu sai ku ƙara zage dantse. Da haka yanzu na baku kyautar ƙosai guda ɗaɗɗaya a wannan interview da muka yi.